Sai gani ga yaran, kuma yaran makaranta. Gaskiya na ji daɗi, dama ina ta san na zauna da yaran makaranta saboda ba su tatsuniya mai daɗin gaske. Ha, yara na gida, gaskiya na ji daɗi yau sosai. A baran yi rawa yanzu, baran yi rawa da wuri. Yara yara.
Iye iye.
Yara na gida ba sa ji. Yara yara.
Iye iye.
Yara yara.
Iye iye.
Mai kuke so?
Tatsuniya.
Kuna son tatsuniya?
Eh.
Ah, kun zo gidan tatsuniya. Nan ne daffan tatsuniya, nan ne rumbun tatsuniya, nan ne kundin tatsuniya. Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
Gata nan, gata nan ku.
Tazo mu ji ta.
To, tatsuniyar ta fa ta oke, bari ma in faɗa sunan tatsuniyar. Sunan tatsuniyar abotan biri da kuma kifi. Kun san biri ko?
Eh.
Biri mai jela. Sai kuma kifi ko? Kifin da ke cikin ruwa ko da yaushe ko? To, tatsuniyar kenan tawa ta kama ne akan biri da kuma kifi. Me tsakanin waɗannan guda biyun? Ba mu sani ba ko? To bari mu ji yanzu. Yara na gida? A kasa kunnuwa. To, wata rana biri ya shiga daji. Ɗan yawon shi na kiwo sai ka cibis. Yaya aka yi, ya aka yi? Ya hau kan wani reshe. Ashe reshen nan ya kusan karyewa. Yana dira kan reshen nan sai reshen ɓalle karye. Da ya faɗi kuma sai cikin ruwa. Tsumbul. Kun san biri, biri bai saba da ruwa sosai. Ba wai ya yi wani iya wanka ba ne. Birin nan ya jiƙe sharaf, ya rasa yadda zai yi. Yana ta faca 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 faca. Yana wai wayo wayo wayo, na mutu, na lalace, na mutu, ya zan yi, wayo. Ashe ga wani kifi ya hango shi. Kawai kifin ya sulalo ya zo ya janye birin sai ya ajiye shi a gefen ruwa. Birin ya matse ma birin ciki, ya matse ma birin ciki, duk ruwan nan da birin ya kwankwaɗa ya kwankwaɗa ya fito da shi. Ha! Birin nan ya ji daɗi. Ya ce kai, amma gaskiya gaskiya kifi ka taimaka min. Saboda haka dan Allah kifi ka zama abokina mana daga yau. Ya ce to shikenan, dai kana son zama abokinka ba damuwa, za ka dinga zuwa min ruwa, zan koya maka ruwa, zan koya maka zaman ruwa saboda ka daina kasancewa ko da yaushe kai kenan akan bishiya. Ya ce to shikenan, na yadda. Shikenan, mu zama abokanai. Sai suka haɗa hannu suka ƙulla abokantaka. Amma da suka ƙulla sai su dukan suka ma juna alƙawari. Biri ya alƙawari, kifi ma ya alƙawarin cewa ba za su ci amanan juna ba. Ba wanda zai ci amanan wani. To, suna nan suna tafiya hakan nan. ‘Yan uwan kifi sun san biri, ‘yan uwan biri sun san kifi. To amma kuma sai dai shi birin ya ɗan yi nisa da gidansu da eriyan inda yake. Sai dai ko da yaushe suna nan tare da kifi da kuma ‘yan uwan kifin. Kai har ta kai ma daga baya kifin ne ya ce biri kawai zo ya tare a wajen shi. Biri ya yarda ya tare da kifi. Suna ta rayuwarsu, su tafi yawo tare, su kwana tare, su tashi tare, su ci abinci tare, komai tare suke yi. Sai can wata rana sai biri ya ji kai, ya kamata fa ya je ga 'yan uwan shi, ya je ga dangi. Ya ga ya daɗe bai je gida ba. Sai ce ma kifi, gaskiya ina ganin ya kamata yau in je gidanmu, in je in ɗan ga dangi mu ɗan gaisa. Ko me ka gani? Ya ce eh, gaskiya yana da kyau wallahi. Yaushe za ka tafi? Ya ce ai gobe ma, gobe da sassafe na tashi tafiya zan yi. To shikenan, bari in je in ɗan yo maka ɗan wani guzuri, ɗan tsaraba da za ka kai gida. Sai je yo ma kifi abubuwa da yawa, ai biri ya yo mishi abubuwa da yawa ya kawo mishi, ce gashi wannan ka kai tsaraba. Sai biri ya karɓa ya tafi. Kafin ya tafi kuma kifin sai ya raka shi har bakin ruwa, ajiye shi. To bayan ya dawo, ashe ‘yan uwan kifin nan ba sa son biri. Sun ƙi jinin biri. Kawai sun dai ƙyale shi ne saboda suna jin kunyan shi wannan kifin. Ashe ba sa son ganin birin. Ba sa son birin yana zaune a wajensu. Sai suka je suka sami kifin suka ce mu fa gaskiya fa birin nan fa zaman shi a nan bai mana. Gaskiya har mitin aka haɗa musamman wai ya za a yi da birin. Tunda ana ganin yanzu ana jin kunyan a ce mishi ya bar gidan, ya bar wajen, ya bar ruwan inda kifayen suke. Saboda haka ya za a yi da shi?
Sai wani ya ce kai, mu kashe shi. Sai wani ya ce a'a, ba za mu kashe shi ba. Haba, ai muka kashe shi kuma zai ja mana gaba tsakaninmu kifaye, kuma zai ja mana matsala tsakaninmu da dangin birrai. Saboda haka bai kamata a yi haka ba. To ya me ya kamata a yi? Sai wani ya ce kai, abin da ya kamata a yi, mu je mu ɓatar da shi a wani waje. Ya ce kai, ba zai yiwu ba. To me ya kamata a yi? A je a kira kifin nan. Sai aka je aka kira shi aka ce to fa mu fa wannan birin naka ka san da za ka yi da shi. Ya ce to ni ya zan yi da shi? Mun yi alƙawari da ni da shi babu wanda zai ci amanan juna. To mu dai mun gaya maka, in kuma ka ƙi ji to kai ma za ka bi shi. Ba ma son wani biri. Haka kurum muna zaman mu na kifaye ka je ka mana wani biri. Gashi nan fuskan shi wani da gashi nan da wani jela, gashi nan wani iri, gashi nan fitinanne, ga ƙiriniya, ka zo ka haɗa mu da shi muna zaman mu lami lafiya. Suka ce to shikenan. Sai wani ya kawo shawaran, to me zai hana kai za mu baka sarautan kifayen gaba ɗaya in za ka kawo mana zuciyan birin. Ya ce a haka za a yi? Yi. To mun ga maka duk abubuwan da ya kamata ka ƙi, za mu baka sarauta, ai kana son sarautan? Ya ce ina so, amma kuma ya zan yi ne wannan abu? Ya ce a'a, ka yi dai, mu mun san dalili, ai mu ne kifaye, kai baka sani ba, kana ganin kaman. To shikenan, zan tuntuɓi birin tukunna na ji yaya. To tafiya ta tafiya, shi ma ya yo tsaraba daga can ya kawo. Shine can ana zama ya zo wucewa sai ana ta ƙillara kifin, ana ta nuna mashi, je ka, je kai mana sarauta ne ba, sarauta ne yana jiran ka. To shikenan. Da ya tashi ya je samu biri, ya ce to biri mu ɗan je yawo mana. Sai suka ɗan ƙara nutso cikin ruwa kaɗan, suka shiga can ƙasar ruwa. Sai ce mu je, ina son nuna maka wani abu ne. To shikenan. Suna cikin tafiya sai ya tsaya da shi ya ce to ka san wani abu ne? Ƴan uwana ne suka ce za su bani sarauta. Ha? Za su baka sarauta? Kai, amma na maka murna, abokina zai zama sarki. Oh, na maka murna, sannu sannu sannu. Ya rungume shi yana ta murna yana jin daɗi. Ai kaman kai ne in abokinka ya samu wani abu ko? Abin farin ciki zaka tashi farin ciki ko? To haka shi ma. A'a. Sai can ya ce to yaushe ne za a yi bikin sarautan? Ya ce to ai ba yanzu ba tukunna, akwai abin da suke buƙata daga wajena. To menene ka ba su mana? Ya ce to amma ba ni zan ba su ba, abin yana gunka ne. Shi yana guna? To menene, faɗa min zan ba su ko menene? Ce to ai a jikinka abin yake. A jikina? Faɗa min zan bayar, ba damuwa zan bayar. Ce zuciyarka suka ce suke so. Zuciyata? Au! To ai ba komi. Amma sai dai kash, ba na yawo da zuciyar nawa ne. Ba ka yawo da zuciyanka? Eh, ai a bishiya nake bari. Sai ce oho, to za ka je ka ɗauko kenan? Ce eh mana. Yanzu kawai ka fitar da ni bakin ruwa, zan je in ɗauko maka. Ya za a yi a ce ba abokina guda ya samu sarauta, komai zan iya bayarwa. Shikenan, mu je. Kifi ya fitar da biri har cikin har sama ruwa, bakin ruwa ya ajiye shi. Shi kuma tsaya yana jiran kifi ya haura ya je dawo. A biri kai. Biri na haura bishiya ya ga ya zauna daram dam da ƙafarsa. Sai ya leƙo kanshi ya ce, kai kifi, daga yau ni da kai ba abokantaka. Mun yi ba za ka ci amana na ba, ka ci amana ta. Zuciyata saboda kana son sarauta ba zan baka ba. Saboda haka ban san ka ba. Sai ce ni kuma ba zan ƙara mu'amala da wani abu na ruwa ba. Daga ranan biri bai sake shiga ruwa ba. Tun daga ranan biri da shi da ruwa sai a hankali, sai a hankali. Dalilin da sa kenan biri baya shiga ruwa. Dalilin da sa kenan biri baya mu'amala da wani abu na ruwa sai in ta kama, sai dai in ya ci. Amma in dai zai taɓa ruwa ne baya so shi kwata-kwata. Saboda me? Saboda yana ganin an ci amanan shi ko? Da kifi ya ga haka sai ya nutsu ya koma ruwa abin shi. Me zai je ya gaya ma 'yan uwan shi Ya za su yi, mu dai ba ruwanmu da wannan ko? Amma biri kam ya ta gwalo ha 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 la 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 ne, shikenan daɗi ya kama shi, sai ya tsalle ya hau wata bishiyar, ya sake hawa wannan bishiyar, ya ɓace abin shi ya tafiya shi. Ƙus kan ɓera, kan ɓera. Ah, shikenan. A'a, ɓeran ya wuce haka, ba ganta ba. A ya ƙare, babu ɓera kuma yanzu. To, kun ji tatsuniyar nawa kenan. Yara na gida, da fatan kun ƙaru da wannan tatsuniyan, da fatan kuma kun ji tatsuniyar nan da kyau. Saboda haka yanzu lokaci ne na tambaya. Kun shirya? Kun shirya? To duk wanda ya san an san tambaya na daga hannu, zan nuna shi da bani ansa ko? To, tambaya ta farko ita ce, wa zai gaya min me wannan tatsuniya ke koya mana? Wani darasi muka koya daga wannan tatsuniyar? Wa zai gaya mana darasin da muka koya? Yawwa, abokina.
Cin amana.
Cin amana darasi ne? Eh? Wa zai gyara mishi? Wani ya gyara mishi? Yawwa, aha.
Ya kamata in za mu yi abokantaka mu dinga kallo da wa ya kamata mu yi abokantaka.
Da wa ya kamata mu yi abokantaka? Ku tafa mata. Ya yi kyau. Mu duba da kyau mu gani wane ne abokinmu. To, ga tambaya ta biyu. Akwai wani darasin da muka sake koya? Akwai wanda zai iya nuna mana, gaya mana wani darasin daban bayan wannan? To shikenan, in yi tambaya ta? In yi tambaya ta? Ina son a gaya min menene ya sa biri kwata-kwata ya ji baya ƙaunar ruwa ko kuma baya ƙaunar yin wani abu da ruwa? Ha, ga hannaye, ga wani namiji nan.
Sabida dangin kifi sun ci amanarsa.
Saboda kifi ya ci amanansa, ko kuma a ce saboda dangin kifi sun ci amanarsa. Ku tafa mishi. Haka yake.